Me haka ne? Me yake damun ka ne haka? Wani irin abu ne wannan? Saboda Allah.
Kaka, idan ina kusantar ta, zan sake shiga cikin damuwa. Kin ga idan na nisance ta, damuwa ta za ta yi sauƙi.
To a lokacin da kake nisantar ta, ita kuma a lokacin take kusantar ka. Dan zuwan ta gidan nan fa ya kai so 5 tana neman ka. Ka fito, wannan abu da kake ba wayo ba ne. Ka fito ka gaya mata gaskiya kawai kana son ta.
Hauwa, daga ina haka?
Ai kai zan tambaya. Sannu ba. Ina yini baba?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Yana tambaya ta ba kya faɗa mai ina zuwa neman sa amma bai dawo ba.
Ta ai zancen da muke ciki kenan ma yanzu.
Malam, ina ka shiga ne tun jiya da safe baka faɗa min ba, faɗa min kuma zancen wace ce kuke?
Wallahi na je wajen wata innata ne kuma
Ba ka so ka gaya mata? To tunda ba ka so ka gaya mata ina nan, ni barin tashin baku guri sai ka gaya mata.
To ina jin ka. Ka faɗa min wace yarinya ce kuke magana a kanta.
Magana wata yarinya ce wadda nake so, amma ni na kasa faɗa mata. Dole ‘yar uwar inna ita za ta iya faɗa mata, domin ko abin ya dame ni.
A ina take?
A nan take.
To amma baka taɓa faɗa min ba?
Ai bata ma san ina son ta ba, amma yanzu na faɗa mata.
To wace irin amsa ta baka?
Tana jin tausayi na, amma me kika ɗauka?
Bai zama in ina jin tausayin ka ina son ka ba kenan. Kawai in ina son ka in fito in faɗa maka, ka gane? Akwai wayanda nake jin tausayin su, amma ba haka yake nuna ina son su ba. Ba fa ina cewa ba ta son ka ba ne, amma yana yiwuwa a gurin ta tausayin shine so. Ko kuma wani mabuɗi na shigar su, ka gane?
Ko da a gurinta hakan ba so ba ne, aikin gama ba na amsa, domin ko aikin gama ya riga ya gama. Kuma ni na fahimta.
Labaran din ne ya gaya miki haka?
Ƙwarai kuwa.
To ni dai gaskiya ban san labaran yana da budurwa ba, amma ban sani ba ko ya ɓoye min.
Ai tun da kika ji ya gaya min haka, da gaske yake, dan labaran bai taɓa min ƙarya ba.
Lalle kam, na kutuna. Ba shakka labaran zai so ta.
Ita wa?
Ita wannan budurwar mana.
Oh, kin tuna kenan.
Ƙwarai kuwa, babu shakka na tuna yarinyar nan.
Lallai tabbas ko wace ce ta yi dacen miji. To baba, gashi lokaci yayi halinsa. Zan tafi ba cikin son raina ba.
Hawwa'u, ni ma zuciyata ba ta so, amma na san komin daren daɗewa Hawwa'u ai za ki tafi.
To baba, na gode, sai kin zo.
Ba to dan Allah dan Annabi in kin je ki ce ina gaida babarki da angonki kafin Allah ya kawo ni. Na labaran ɗin.
Yana waje.
To je ki. Me yasa kike ɓata rai?
Labaran.
Da da ni da kai ba mu san juna ba. Amma sai gashi zuciyoyinmu suna kokawa saboda za mu rabu. Me yasa? Shaƙuwa. Babu shakka labaran ji nake kamar na fasa wannan tafiya. To amma hakan ba zai yi ba. Abin da nake so da kai labaran, kaman alƙawari cewa ko da na tafi ba za ka manta da ni.
Hauwa, kamanni sukan sauya, launin fata yakan canja, amma zuciya ba ta taɓa canjawa. Da fari ban yi zaton haka ba, amma yanzu ƙunar da take zuciyata ta fi garwashi zafi.
Ka daina kuka. Ni da kai ba rabuwa muka yi ba, domin kai ɗan uwana ne. A wani jigo ko kuma ɓarin cikina. Ko da a ce na yi aure ne, dole ne ka zo inda nake. Idan kuma baka zo ba, ni zan zo.
Hauwa, me yasa kike kuka? Amma ni kike hana ni in yi kuka. Me yasa?
Ba kuka nake yi ba. Na tafi. Akwai wani abu da ka ɓoye min a cikin zuciyarka. Zuciyata ta faɗa min. Menene wannan? Ka faɗa min. Ka gaya min mana.
Hauwa, tabbas akwai abin da na ɓoye a cikin zuciyata. Tabbas akwai abin da na ɓoye. Na kamu da son kasancewa tare da ke, amma gashi za ki tafi ki bar ni. Hauwa, kina da matsayi a gurin.
Shikenan. Ya ƙawata kulawa na kawai na baro ta tare da labaran.
Wani labaran kuma?
Wallahi wani ne da muka haɗu da shi a ƙauye ya bani kulawa sosai.
Kina ganin kuma ba son ke ke yi ba?
A'a, ni dai bai faɗa mun ba.
Au, sai ya faɗa maki? Amma bari in tambaye ki, ke kuma fa?
To, ni ma dai kawai dai kewarsa nake.
Kin ga, ki tashi kawai. Dama na zo ne kan magana shirye-shiryen bikinki. Don haka ki tashi mu je mu ga abin da ya kamata mu ko?
Na shafa, mu tafi kawai.
Wato Hajiya, abin da ya sa hakan damuwa ce a tare da shi. Eh, da Allah zai sa ya cire abin da yake cikin zuciyarsa. Insha Allah da zai samu sauƙi. Amma wannan allura da ne masa za ta sa ya ɗan sarara.
Mun gode, mun gode. Mun gode, to nawa za a baka?
A baba, ki bari ko ni zan bashi.
Za ka bashi?
Zan bashi.
To an gode, Allah saka da alheri.
Allah ya sauke.
Amin
Amma likita.
Adalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Labaran. Wannan shigar kuma ta zuwa ina ce?
Ai na yi wannan shigan ne saboda mu ɗau hoto da ke ko da kin tafi in ajiye tarihi.
To ni ai ban san da wani zancen zuwa yin hoto ba, da ka faɗa min ai da sai in shirya, amma bari in
A da a'a dakata. Ai ke ko baki kwalliya ba, kullun kyan ki ƙara ƙaruwa yake. Kalle ke da kike mai kyau, tafiyar ki mai kyau, sa kayan ki mai kyau, iya haka ma jamilin jiddan.
Kaga ya ishe ka haka nan.
Labara? Wai aka bata shirya ba ne?
A'a.
A'a, ka sa abin da ke son faɗa kenan ya riga ni.
Kun ga duk ya ishe ku. Ba dai hoto ba? Saurara, yanzu kan ina mai hoto ba hoto ba, ina mai hoton yake?
Gashi nan.
Ni gaskiya ba zan fara wannan hoton ba sai an bani style. Ba haka ba za ka yi ba. Ina wannan jarumin da yake tsayuwa Ali Dawayya. Yawwa haka.
Yawwa.
Kai. Ah.
Yawwa yayi. Kin ga ɗan koma haka ba? Yawwa, yawwa, ina abokanka? Ku shiga.
Ka sa laya a wuya ka amali. Amma akwai kwaye kwaye.
Kai ba lilo za ka yi ba.
Shi fa wannan mai zubin mai layan nan a wuya ka amale. In ba nuna ma akai ba gaba ɗan ka duba ya tsuke kugunsa ya gaji da.
Allura a cikin ruwa, ka ce dan uwanta ne?
Ai ni tsaro suka ban.
Eh, da aka yaya?
To ai na ga duka ma ba su da hankali sosai. Gaba ɗaya har abokan.
Amma ai kana ganin yarinyar nan.
Allah tsoro ibani.
Kana ganin da wata laya a wuya.
Ni fa kai ina nan ba shi da hankali.
Shi wannan mai kware molo ake ce mai kan nan kamar an lahi da taɓarya.
Lokacin da na ɗaga ka.
Eh.
Ai ba ka ga kai na ki za buɗe waiwaiwa nake ba.
Ai kana waigowa Allah zai makaru.
To ai ji nake zai rintumo a guje ya goka yanda kake ɗan kaɗan ɗin nan. Allah.
Amma ka da ke sallar
Sunan wani memory wai 1 gig.
Ka da ke sallar rai ɗinka na sati ɗaya. Kai dai ka bari kawai. Buɗe mana da ɗaki kaji. Ya aka yi?
Kai.
Eh?
Ina ɗan makullin nan ne?
Wani makulli kuma kai da na baka ajiya kare na hankali. Kakka mai da ɗan uwan ɗayan ma.
To ka gana yadda makullin nan.
Kai. Ba yawa kai ba. Ina lokacin nake aka faɗa ka.
Eh.
Ina ji ana haka ana kuzuro ka, ana haka ana kuzuro. Ana haka. Ina wani mai sankon nan? Kai ne ya janye ɗan makullin.
Lafiya? Me yasa miki kika zo ki zauna? Ki ta tunani tunani. Na karanci tun da kika dawo daga ƙauyen nan. Kike ta faman tunane tunane lafiya?
Babu komai mami, kawai ina tunanin ƙauyen ne da mutanen da ke cikin ƙauye, da yadda muka saba da su cikin ƙanƙanin lokaci, kuma har yanzu tunaninsu ya ƙi fita daga cikin zuciyata.
Banda abinki Hauwa, na ruwanki da wayansu mutanen ƙauye.
Me a ƙauye har da zaki wani damu kanki da abin nan? Kawai daga zuwanki shikenan sai ki zo ki zauna ki ringa damun kanki?
Mummy kenan. Wani sa'in abin da ba mu ɗauka da muhimmanci ba shi ke da muhimmanci a gare mu.
Ko? Kaman yaya kenan?
Gaskiya na samu kulawa daga wurin Labaran. Sai na ji kamar kar in rabu da shi. Na ɗauke shi matuƙar ɗan uwana.
To, shi Labaran ɗin a can kuka haɗu da shi a ƙauyen?
Maganganun suna da yawa, Mummy.
Ina jin ki.
Tabbas, Labaran yana cikin damuwa. Na ga fargaba a cikin idanunsa lokacin da za mu rabu.
Shi Labaran ɗin a can ƙauyen kuka haɗu da shi? Waye shi?
Labaran, sannu. Sannu. Labaran. Kaga abin da likita ya ce. Likita ya ce ka daina takura wa zuciyarka. Za ka samu matsala fa idan kana matsa wa zuciyar nan taka. Dan Allah, dan Annabi ne dai ka yi haƙuri ka cire yarinyar nan a cikin zuciyarka, Hauwa. Dan Allah, ka cire Hauwa a cikin zuciyar nan taka.
Mai koko, wallahi ina son Hauwa. Domin ko na yi na yi in cire Hauwa daga cikin zuciyata, amma na kasa. Hauwa gurbi ce a cikin zuciyata, amma hakan ya gagare ni.
Tab.
Alelelele Hawa Hawa. Alelelele Hawa Hawa. Lelele Hawa Hawa. Hawa Hawa. Hawa Hawa. Hawa Hawa. Ai Hawa Kulu ya ta gari mai kyawun suna mai tarbiyya. Hawa amana an baiwawa. Wanda ya cuci Hawa ya ci amanar babban suna. Mace mai tarihi Hawa amana baiwar sarki. Allah Hawa Kulu ya ta gari mai kyawun suna mai tarbiyya. Hawa amana an baiwawa. Wanda ya cuci Hawa ya ci amanar babban suna. Mace mai tarihi Hawa amana baiwar sarki. Allah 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 amin. Roko na yau ya amsa min. Ya amsa fuskar kuka an dara min. Mai ɓacin rai an sauya min. Sauya fegin nutsuwa an keɓe min. Lungun ɓuya an ɓulle min. Dan alfanu an goya min. Mai alfanu an goya min domin Allah.
Alalelelelele iyawa. Alalelelele iyawa, lele iyawa.
Hauwa amarya jikar goshi, jikar goshi, ɗakin ɓaci takin sashi, takin sashi, mai ɗan kanzo ta ce gashi, ta ce gashi, ba ta tsakuwa ba ta yashi, ba ta yashi, babba da gayya ta karɓe shi, ta karɓe shi, ka ba ta ungo ta ce ma bar shi, ta ce ma bar shi, alheri kul ta shuka shi, ta shuka shi, ba ta hayaniya sai zancen zancen Allah.
Alalelelele iyawa. Alalelelele iyawa, lele iyawa.
Ga kulga mai suna Hawa, suna Hawa, na yi wasiƙa domin Hawa, domin Hawa, na yi rubutu domin Hawa, domin Hawa, kamshi na ɗakin Hawa, ɗakin Hawa, kimar mata sigar Hawa, Sarki Allah. Laifin daɗi yayi ƙarewa, yayi ƙarewa. Ɗauki mahuci zai hucewa, zai huce. Kaskon suya bai soyewa, bai soyewa. Kalli madubi ne dubawa, hasken hanya ne dubawa. Maki amana zai cinyewa, zai cinye. Kyakkyawa shi zai burgewa, kyakkyawa shi zai burgewa yana son Allah.
Alelelelele iyawa. Alelelelele iyawa, lelele iyawa.
Hauwa kuma ta tafi ta ƙyale ni, ta ƙyale ni, na ta je ni ban sani ba, ni ban sani. Ƙaunar kululu ta kama ni, ta kama mai mutuwa yayi ƙarshen gaba, ƙarshen gaba. Mota ta wuce ta taka ni, ta taka. Mota ta tsaya na yau duba, Hauwa a zaune ta yi duba ni, ashe ta yi aure ni ban sani ba domin Allah.
Alelelelele iyawa. Alelelelele iyawa, lelele iyawa.
Ni tafiya ban mata sallama ba, ban mata sallama ta yi jira na ban koma ba, ban koma ba aiki kuma ban yi waya ba. Yayan Hawa sun kamata zaɓa, sun kamata zaɓa, zaɓa mata wanda za ta aura, wanda za ta aura. Ba ta san shi kan dole ta aura, kan dole ta aura. Na dawo san ba yadda zan yi, yadda zan yi. Yo arba to yaya zan yi ta yo kwalla.
Alelelelele iyawa. Alelelelele iyawa, lelele iyawa. Alelelelele iyawa. Alelelelele iyawa, lelele iyawa. Alelelelele iyawa. Alelelelele iyawa, lelele iyawa.
Wato da kika tafiya gaba ɗaya sai na ji ko ina ya zame mun duhu. Ko ɗaki na fa na shiga duk hasken fitilar da ke ciki jina nake kama a cikin duhu nake. Ai abin ba ƙaramin ɗaure mun kai ba wallahi.
Hauwa, da kamun ki zo garin nan duhu ne da shi, amma yanzu gashi yayi haske. Daga lokacin da kika tafi kika bani, garin nan zai koma cikin duhu. Duhun shi kuma duhun zai ƙaru a ciki. Tabbas zai fi na bayan tukunya duhu.
Kuma tunanin miki magana fa nake miki.
Magana kake?
Wani tunani ke haka da ya ɗauke miki hankali har na tsawon lokaci? Lalle wannan tunanin yana da tasiri a zuciyarki kuma na menene?
Ba komai.
Ya saki ce babu komai? Ina miki magana amma kina tunanin wani abu sannan kuma kice ba komai? Ki gaya min menene?
Gaskiya Nazir, sanar da kai abin da ke faruwa ba shi da wani fa'ida.
Ko? Sai kai.
Wallahi tallahi na rasa me ke damunta kuma ta faɗa min dai ta ce sunan shi Labaran. Wai a can ƙauyen da ta je suka haɗu da shi.
Ba ƙauye kuma?
Eh.
Au na tuna da take cin ban labarin shi.
Yawwa.
To amma kuma me zai sa ta ringa tunanin shi haka?
To ta ce abokantaka ne tsakaninsu.
Kai magana nan ta wuce magana abota kin ji.
To me kike tunani kenan?
So ne.
So.
Ba ƙauye kake kusa da birni kuke, idan an rabu sai daga kewa ake. Ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye kake,
Akwai wani abu da ka ɓoye min a cikin zuciyarka. Zuciyata ta faɗa min. Menene wannan ka faɗa min? Ka gaya min mana.
Hauwa, tabbas akwai abin da na ɓoye a cikin zuciya.
Kuncin rayuwa to daɗa girma suke, rikicin duniya shi ko da mai rai ake. Idan ka mace kowa kuka yake, idan so ake kowa kewa yake. Wani ya rasa ga wani yayi kaddari, wani ya mace ga wani yayi tagumi. A ƙauye ake gane fitar sabara, a ƙauye ake daka kuli ai rama. Gargajiya a ƙauye an gama. Ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye kake.
Allah a kula min da Allah da ƙofar ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me koko? Menene kuma?
Labaran.
Labaran? Me yayi? Labaran, na fahimci kana son Hawwa'u. Yaushe wannan abun ya faru haka?
Baba mai ƙarago, a ko'ina hakan zai iya faruwa, domin ko ban taɓa sanin waye ni ba, sai da Hauwa ta zo. Wallahi a yanzu haka ma,
Idan an rabu
ban san a duniya nake ba, ko a lahira.
Likita, yaron nan ko yana da hankali?
Da hankalinsa.
Mai koko, ina cikin hankalina, domin ko na san zaki ji zafin wannan magana. Bai wuce ina cikin ƙaddarar so ba ne.
Dan Allah dan Annabi Labaran, ka cire Hawwa'u daga zuciya. Kaga Hawwa'u, gobe idan Allah ya kai mu za a daura mata aure. Kaga shirin nan da na yi, to gidan bikinta zan je.
Babu, ki daina gaya masa irin wannan maganganun, sai su sake tayar da hankali.
Likita, ka bata ta yi magana ta. Baba mai ƙarago, wallahi Hauwa ba za ta taɓa fita daga cikin zuciyata ba. Amma don Allah ina neman alfarma guda ɗaya a wurinki. Kada ki taɓa faɗawa Hauwa cewa
Kana la Inna lillahi.
ina son ta.
Labaran! Wa inna
Kama shi, kama shi.
Labaran! La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Labaran, me faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya da Allah ku gabar shi asibiti.
Wallahi kaga ko yanzu nan muka ƙara maganan ka da ni da Nazir. Na ce mai wallahi tunda na shigo cikin ƙauyen nan ban taɓa haɗuwa da wanda ya taimaka min ba bayan kai.
Waye kuma Nazir?
Wanda zan aura. Labaran, ka gafarce ni. Na san baka san dalilin zuwa na wannan garin ba. An sa ranar aure na da ni da Nazir yanzu saura sati 3. Na zo ne mu yi ban kwana wurin babu mai ƙarago. Yanzu na yi kwana 9, saura kwana 5 na koma.
Yanzu shine ma yake kira na. Eh, ba matsala, za mu yi waya, na gaya mata.
Daga lokacin da kika tafi kika bani, garin nan zai koma cikin duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni shiga uku. Wallahi labaran suna yake.
Ni dabara na saba so zai saka rai a sarƙa, ba zato ba tsammani kin yarda da ni na saba gani.
Dabara na saba so ya saka rai a sarƙa. Ba zato ba tsammani na yarda da kai ka saba bar ni.
Sabo jidali in kai yi wayar fitar shi, so ba misali ya ɗarsa a rai na ji shi. Zan bayyana ne in kin ka ji ki kushe, in kin guje ni ganye na bi ko kware shi. Zan so ki ji ni amsar ki da ke jira so bani. Matsaya guda ce shi so sanadi gare shi, kin san halin shi baya raba rai da kishi, kuma karsashin shi na ƙara bugu da nishi. Ki ji tausayi na mai san ki ki bar gudun shi. Kin sani yawo ki fito in ganki zahir gani. Neman kiyasa na bayyana har gidanku, ban riski sa'ar in ganki ba na yi ta shakku. Ba zato ba tsammani ga kafata na bitar ku, ƙarya da tabbas duk na miki bani iko. Yau nai na dama afuwa na biɗa ki ɗauke rauni. Yau na jigata da kafata za na faɗi, zafi jikina tamkar da buhu na shaɗi. Zan so mu gana ko da na sakan a taɗi, kin ban amana gasar ki ta so na faɗi. Kalmar ɗago ne ita ce afuwa ki furta gani.
Duk mai batulce wata ran sai yayi nadama. Na yi mahalarci ka saka ni cikin husuma. Na yau kaɗai ce na kiran da na yau ka koma.
Salama. Biko na ka kalmar da ta zo a ƙarshe birni.
Waye?
Salamu alaikum.
Ke waye ce? Au, Hajiya ce?
Eh.
Baba baba.
Yawa.
Yanzu ake tafe?
Eh.
San da zuwa.
Yawa.
San da zuwa baba.
Yawa.
Yawa baba. Sai ana nan tafe.
Eh.
San da zuwa baba.
Yawa.
Yawa sannu.
Yawa, yawa.
Ya hankali dai baba.
Yawa ba komai.
Ana tafi a hankali sai san gidan namu ne.
Yaya gidan?
Ya gida lafiya da wallahi baba.
Madalla.
Mutanen ƙauye.
Ina zaki?
Ƙauye nake so na je.
Ƙauye kuma? Kin fa san gobe za a ɗaura auren mu.
Ina ji a jikina Labaran ba shi da lafiya, baya jin daidai sabida ne.
Akan wani banza ba ƙauye kike neman ki ɗaga mana hankali? To kuma ba inda zaki.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Baba. Baba, ina Labaran?
Hawa'u.
Me ke faruwa?
Labaran?
Ina ji a yaƙinin jikina akwai abin da ke faruwa.
Labaran ba da lafiya, yanzu ma na baro za a kai shi asibiti.
Don Allah momi, ku bari na je na ga Labaran, don Allah.
Kin ga, ki kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Kamar yadda ba za a fasa ɗaura auren mu goben Allah yadda. Ba zan hana ki zuwa ƙauye ba. Kin ji? Ki raka ta ku je ƙauyen. Sanda zuwa.
Yawwa.
Ba niki.
Baki bani makulli ba.
Haba Hauwa'u, wani irin gudu kike yin haka? Ki tafi a hankali mana. Ba za ki gane ba ne. Ka jaye mana. Tanimu, me ke faruwa? Ina Labaran? Me ke faruwa?
Ɗaya. Me yasa ba za ka faɗa min ni ce wannan yarinyar da kake so ba? Baicin kuma ka san ni kai nake so. Labaran, gashi yanzu ka tafi ka bar ni. Amma me kake tunanin zai faru? Lallai za mu haɗu. Kuma komai zai zama daidai.
Kin san abin da kike faɗa kuwa? Dan Allah ki yi haƙuri. Kin san ya riga ya mutu fa.
Me kike tunani ne? Soyayya kamar wata igiyar sallar ƙarfe. Ko ka samu wanda kake so, ko ka mutu. To haka yayi.
Dan Allah ki
Allah ya ji kanka.
Hauwa'u, kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Haka Allah ya kaddara ba za mu je mai iske Labaran a raye ba. Dan Allah ki yi haƙuri, Hauwa'u.
Me yasa Labaran bai faɗa min yana sona ba har ya bari ciwon sona ya kashe shi?
Hauwa'u, dan Allah ki yi haƙuri. Wannan kukan naki kin san tara min da hankali yake, ba wai ni kaɗai ba, hatta mahaifanmu ba za su ji daɗin ganin ki a irin wannan yanayin ba. Dan Allah ki yi haƙuri, Hauwa'u.
Ni ma ina jina a jikina. Ciwon son Labaran ne zai.
Labaran!
Ya aka yi ne?
Mai za a siya.
Hajjaju, fasta nawa za a baku?
Fasta ɗaya za ka bani.
₦3,500 kenan.
Labaran?
Wani Labaran kuma?
Hajiya, ina kika sani?